Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta sama wa matasa miliyan 20 aikin yi daga nan zuwa shekarar 2030. Hukumar yanayi a Najeriya ta yi hasashen fara samun ruwan sama mai yawa har ma da ambaliya a wasu sassan Najeriya. Dillalan man fetur a Najeriya sun buƙaci shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL da ya sauka daga muƙaminsa matuƙar ya gaza warware tare da gyara matatar mai ta Fatakwal. Tsohon ministan harkokin cikin gida a Najeriya ya buƙaci al'ummar Najeriya da su yi ƙoƙari domin kawar da mulki daga hannun jam'iyyar APC a Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 14 ga wato 20 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu har ma da wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da shirin samar da aikin yi a tsakanin matasa miliyan 20 nan da shekarar 2030. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ne ya bayyana haka yayin wani taron hukumar Gen U da yake jagoranta, wanda ya yi daidai da ranar matasa ta duniya. A sanarwar da mai bashi shawara kan yaɗa labarai ya fitar yau Alhamis, Stanley Nkwocha, ya ce Shettima ya ce akwai kaso 60 na 'yan Najeriya da ke ƙasa da shekara 25 kuma ba za su bar kadarar ba tare da sun amfane ta ba. Tsarin zai horas da matasa sana'o'in dogaro da kai da ba su horo da kuma buɗe damarmaki da nufin samar musu da aikin yi. Shettima ya bayyana wa mambobin hukumar cewar ya zama wajibi su farfaɗo da ita, sannan a tsara kuma a tafiyar da hukumar yadda tsarin zai amfanar da matasan ƙasar. Haka kuma dukkanin sana'o'in da za a koyar sai sun yi daidai da tsarin koyar da sana'o'i na duniya domin matasan Najeriya su yi gogayya da ƙasashen duniya a ɓangaren. A ɓangaren ministan ci gaban matasa Comrade Ayodele Olawande ya ce shirin zai mayar da hankali ne akan samar da aikin yi, cike gibi da aka samu wajen sana'o'in hannu da kuma amfanar da matasa domin ci gaba. A cewarsa, Najeriya na da matasa masu basira kuma suna da yawa, haka kuma suna da fasahar ƙirƙire-ƙirƙire, abin da ake buƙata kawai shine a ba su dama. Tsohon ministan harkokin cikin gida a Najeriya Rauf Aregbesola ya buƙaci al'ummar Najeriya da su kaucewa zaɓen jam'iyyar APC a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Tsohon ministan harkokin cikin gidan ƙarƙashin jam'iyyar APC ya ce jam'iyyun APC da PDP da Labour Party sun gaza wajen magance matsalolin da Najeriya ke ciki. Aregbesola ya bayyana haka ne yayin wani gangamin taro da ya jagoranta a jihar Legas da nufin motsa sabuwar jam'iyyar su ta ADC. Taron da suka yi sun karɓi sabbin mambobinsu zuwa jam'iyyar ADC waɗanda suka fice daga wasu jam'iyyu a jihar. Har ma ya buƙaci al'ummar Najeriya da su kaucewa zaɓen jam'iyyar APC yayin da babban zaɓen shekarar 2027 ke tafe. Sai dai ya ce jam'iyyar ADC za ta cika dukkanin alƙawuran da ta yi wa 'yan Najeriya. An gudanar da taron karɓar sabbin mambobin ne a ƙaramar hukumar Kosofe a jihar Legas. Sannan ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi amfani da jam'iyyar ADC wajen korar jam'iyyar APC daga mulki tare da kafawa da tsare ƙuri'unsu a yayin zaɓe. Aregbesola dai shi ne tsohon ministan harkokin cikin gida ƙarƙashin jam'iyyar APC a Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta ce ta kammala dukkanin shirye-shiryenta domin tunkarar zaɓen cike gurbi da kuma ƙarasa zaɓe a wasu ƙananan hukumomin jihar. Shugaban hukumar Ambasada Abdu A. Zango shi ne ya bayyana haka a yayin taron masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a jihar. Amina Abdulrahman Hassan na da ƙarashen labarin.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano ta ce ta kammala dukkan shirinta na zaɓen cike gurbin da za a yi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma ƙarasa zaɓe a ƙaramar hukumar Gari. Kwamishinan zaɓe a Kano Dr. Abdu A. Zango shine ya bayyana hakan a yau Laraba a taron masu ruwa da tsaki da aka yi kan sha'anin tsaro da aka gudanar a shalkwatar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano. Kwamishinan ya ce hukumar ta shirya tsab domin gudanar da zaɓen a cikin kwanciyar hankali, inda ya ce sun kammala dukkan shirinsu da samar da kayan aiki. Sannan ya ce duk wanda ba shi da katin zaɓe kada ya zo gurin zaɓen.
Abin da zan jaddada kamar yadda shi kwamishina ya kasan shi ne shugaban wannan taron, ni mataimakin shi ne a nan. Ya kuma jaddada matakan da aka ɗauka wanda kuma lalle za su yi tasiri wurin gudanar da zaɓen nan a zaman lafiya. Ina jaddada wannan abin da ya hidi, jama'a su bi waɗannan, mu tare muke da su, duk abin da suka ce da matakan da suka ɗauka mun amince, kuma muna da fatan cewa lalle za a yi wannan zaɓe lami lafiya.
Da kayan aiki da
Komi da komi da shirye-shiryenmu da kayan aiki mun gama komi, in yanzu aka ce mai zaɓen nan mun shirya.
A nashi jawabin, kwamishinan 'yan sandan a Kano ya ce za su ba da cikakken tsaro a yayin zaɓen da za a yi, sannan za su tabbatar da an bi doka da oda a wajen zaɓen. Haka kuma ya sanar da dokar hana zirga-zirga daga ƙarfe 8 na safe zuwa 3 na rana a ƙananan hukumomin da za a yi.
Zaɓe na jihar Kano gashi tare da mu da sauran jami'an tsaro mun tattauna kuma mun gama shiri, kuma shirye muke da wannan zaɓe ya wakana cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, cikin tsaro.
To kamar wani irin shiri aka yi, musamman in aka yi la'akari da abin da ya faru a baya?
To ai dai kamar kun ga mun tattauna, to kuma dama abu ya faru a baya kuma a ƙara zama, to kuma zai zo ya daidaita, ba za a samu abin da ya faru ba a baya.
Wani kira za ga musamman al'umma waɗanda abin ya shafa, musamman na wancan yanki?
Kowa ya hito ya je ƙuri'ar shi, kuma za mu ba da tsaro, za mu tabbatar abin da ya dace an yi shi. So ba gudu ba ja da baya, wannan karan duk abin da ya dace za a yi. Sannan kuma duk wanda ke shirin shigo da makamai ko ya kawo mutane daga wata jiha wadda bai da wani abin da zai a wurin, ba jiha ƙuri'a zai ba, to gaskiya za mu faɗi wannan lokacin zai ɗanɗana kuɗar shi kuma zai ji ba daɗi, doka za ta yi aikinta. So muna ba da shawara cewa in ba abin da ya haɗa ka da wurin, baka da katin zaɓe, kada ma ka zo wurin.
To ya batun zirga-zirga a wannan yanki?
Dama daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 3 na yamma babu zirga-zirga. Duk wanda aka kama da motar shi ko wani ya zo da abin hawa, to tabbas za mu tsare shi kuma doka za ta yi aikinta.
Za a gudanar da zaɓen ne a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025 da muke ciki. Amina Abdulrahman Hassan, labaran Matashiya.
Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano na sanar da al'umma cewar A ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025 za a yi zaɓen cike gurbi na majalisar jiha a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono. Kuma a dai wannan rana za a ƙarasa zaɓen kujerar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gari, wanda ya shafi akwatuna guda 10 ƙarƙashin mazaɓu bakwai. A mazaɓar Shuwaki akwai akwatin Jigawa Bulbula mai lamba 011, sai mazaɓar 'Yan Daɗi da za a yi zaɓen akwatin 'Yan Kifi mai lamba 013. A mazaɓar Garin Sheme kuwa akwai akwatin Kesawa mai lamba 008. A mazaɓar Gwarmai akwai akwatin Kuka Gari mai lamba 009. A mazaɓar Kasuwar Kuka akwai akwatin Joɗa mai lamba 008, sai akwatin Joɗa ɗan Totan mai lamba 009, sai ɗan Totan mai lamba 002. A mazaɓar Matan Fada akwai akwatin Falle Galadanci mai lamba 007. A Shamakawa kuwa akwai akwatin Kunyawa Gari mai lamba 005, sai akwatin Shamakawa cikin gari mai lamba 009. Ku sani, waɗanda ke da katin zaɓe ne na dindindin kaɗai suke da damar kaɗa ƙuri'a a yayin zaɓen. Ku kauce wa ɗaukar makami ko tada fitina kafin zaɓe, yayin zaɓe har ma da bayan zaɓe. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano. Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar yanayi ta Najeriya NIMET ta buƙaci wato ta sanar da cewar akwai hasashen samun ruwan sama mai yawa daga yau Alhamis zuwa ranar Asabar a sassan Najeriya. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a Abuja ta ce za a samu hadari a sassan Kano, Borno, Kebbi, Gombe, Bauchi, Yobe, Jigawa, Kaduna, Katsina, Taraba, Sokoto da Zamfara. A yammacin yau kuwa za a samu ruwan sama matsakaici a sassan Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Yobe, Gombe, Bauchi, Borno, Kaduna, Jigawa, Taraba da Adamawa. Sai dai ana tunanin samun ambaliya a wasu yankunan na Kano, Zamfara, Gombe, Sokoto, Bauchi, Jigawa da Taraba. A shiyar arewa ta tsakiya kuwa hasashen samun hadari da ruwan sama a jihohin Plateau, Nasarawa, Benue, Kogi, Niger da birnin tarayya Abuja. Kuma ana hasashen samun ambaliya a jihohin Nasarawa da Benue. Ana sa ran samun ruwan sama kaɗan a jihohin Cross River da Rivers da Akwa Ibom. Sai dai ana sa ran samun matsakaicin ruwan saman a yammacin yau a sassan Oyo, Osun, Edo, Ondo, Cross River, Akwa Ibom da Bayelsa, yayin da ake sa ran samun ambaliya a Cross River. Hukumar ta buƙaci jama'a da su kaucewa duk wani abu wanda ka iya jefa rayuwarsu cikin hatsari, musamman kusantar bishiyoyi dogaye da wayoyin lantarki. Haka kuma sun buƙaci matuƙan jiragen sama da su mallaki rahoton yanayi daga hukumar tare da ƙoƙarin samun bayanai daga hukumar akai-akai. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba da ƙarfafawa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA saboda muhimmancinta da kuma wato muhimmancinta wajen nasarar tsare-tsaren tsaron ƙasa. Ribadu ya bayyana haka ne a lokacin ƙaddamar da sabbin motocin aiki ga ma'aikatan ofisoshin sassa na DLEA, wato NDLEA, a faɗin ƙasar a Abuja ranar Laraba. Ribadu ya yaba wa shugaban hukumar, Manjo Janar Buba Marwa mai ritaya, bisa jajircewarsa da tsayuwa tsayin daka wajen yaƙar matsalar miyagun ƙwayoyi da ke barazana ga tsaro, zaman lafiya na jama'a. Ribadu ya ce ƙaruwar kayan aiki da tallafin da shugaban ƙasa ke bayarwa ya taimaka wajen inganta ayyukan hukumar. Ya kuma bayyana cewar fataucin miyagun ƙwayoyi na da alaƙa kai tsaye da matsalar tsaro a ƙasar nan, inda 'yan ta'adda da 'yan bindiga ke samun kuɗaɗen gudanarwa da ayyukansu daga haramtattun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa motocin za su taimakawa NDLEA wajen ƙarfafa sa ido da tabbatar da cewar ba wanda ya tsere cikin masu aikata laifi daga hukunci. A nasa ɓangaren, wato Buba Marwa ya bayyana cewar wannan lamari alama ce ta ci gaba wajen maida NDLEA hukuma ta zamani mai inganci da kima a idon duniya. Ya gode wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa goyon bayan da yake baiwa hukumar, yana mai cewar ƙaruwar motocin aikin na nuna jajircewar gwamnati wajen magance tushen matsalar rashin tsaro da taɓarɓarewar zamantakewa. Ya ƙara da cewa a ƙarƙashin shirin Renewed Hope na sabunta fata na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya sanya tsaron ƙasa, gyaran hukumomi da kare rayuwar 'yan ƙasa a matsayin ginshiƙai na gwamnatinsa. A nan kuma dillalan man fetur a Najeriya sun buƙaci shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPC Bashir Bayo Ojulari da ya gaggauta gyaran matatar mai ta Fatakwal ko kuma ya ajiye aikinsa. Sakataren ƙungiyar IPMAN shiyar kudu maso gabas a ƙasar, Comrade Emmanuel Inimba, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu jiya Laraba. Ya nuna damuwa kan yadda matatar ta ci gaba da kasancewa a rufe tare da dakatar da dukkanin ayyukanta bayan dogon lokacin da aka ɗauka kuma aka kashe mata maƙudan kuɗaɗen da suka kai dala biliyan 1.5. An sake rufe matatar a ranar 24 ga watan Mayu da nufin za ta kwashe kwanaki 30 ana gyaran ta, sai dai IPMAN ta ce har yanzu ba a kammala ba, yayin da aka shafe fiye da kwanaki 80 a yanzu. A cewar Enimba, rufe matatar ya haifar da rashin aikin yi ga dubban mutane da suka shafi direbobin manyan motoci, manyan wato mambobin ƙungiyar NUPENG da mambobin ma'aikatan PETROAN da ma'aikatan IPMAN. Ya ce dawo da matatar bakin aiki zai samar da aikin yi, haɓakar tattalin arziki da kuma ƙara samar da yawan man fetur da rabawa. Haka kuma zai ƙara wa gwamnatin kuɗin shiga, samar da tsaro da inganta rayuwar mutanen yankin. A cewar sakataren, sun samu bayanai daga majiya mai tushe cewar masu aikin kwangilar gyaran matatar tuni suka bar matatar saboda ba a biya su kuɗaɗensu ba, kuma cikin watanni 4 da aka.